Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin ma da wasu ƙasashen da ke cikin Afirka. Tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta wutar ba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk daidan a gudu tare a tsira tare. To kaji. Shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau muna 30 ga watan 10 shekarar 2024. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka har guda biyar masu matuƙar muhimmanci wanda ya muhimmin tsokaci a cikin shafukan kamar yadda za ku ji. To kaji. A shafi na farko, Muhammad Ataka ya fara da wani albishir ga 'yan Nijar wanda a cikin wannan mako aka sanya wata takarda hannu akan batun ruwan famfo. Shin menene wannan abun farin cikin da gwamnatin Tani ta sake bullo da shi a wannan karan akan abin da ya shafi ruwan sha na famfo? Jama'a, sai ku biyo Muhammad Ataka a cikin shirin Tokaji. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya sake magantawa akan wata doka da Brigadier Janar Abdurrahmani Tani ya sake dawo da ita akan batun matasan da suka kammala karatu a baya sukan yi abin da ake kira bautar ƙasa. To a yanzu haka an sake dawo da wannan dokar wadda sojoji za su ci gaba da horar da su akan abin da ya shafi aikin soji. Muhammad Ataka ya maganta duba da irin muhimmancin wannan matakin da Brigadier Janar Abdurrahmani Tani ya sake dawo da shi. To kaji. A shafi na uku kuma, Muhammad Ataka ya gangara makwabciya Najeriya inda ya batu akan wani kwamiti da suka amince da ciwo bashi na kuɗaɗe maƙudai domin siyan kayan yaƙi na soji da sunan inganta tsaro. To kaji, menene ake nufi? Sai ku biyo Muhammad Ataka a cikin shirin Tokaji. A shafi na huɗu za ku ji batun ganawar da Brigadier Janar Abdulrahmani Tani ya yi da wasu tawaga daga ƙasar Chadi da kuma batun barnar da 'yan Boko Haram suka yi a ƙasar Chadi har ta yi sanadiyar mutuwar sojoji kimanin guda 40, har shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya kai ziyara a wannan wajen. Muhammad Ataka ya maganta bisa wannan al'amari na Boko Haram a ƙasar Chadin kamar yadda za ku ji. Tokaji. A shafi na ƙarshe kuma, Muhammad Ataka ya koma ƙasar da yake ciki a yanzu haka, wato Amurka, inda ya batu akan zaɓen da za a yi a Amurkan tsakanin Donald Trump da kuma Kamala Harris. Duk da dai Alhaji Bubakar ya yi batutuwa da dama a kai, tabbas shi ma yau ya sake fito mana da wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu sani akan wannan al'amari na ƙasar Amurka a cikin shirin Tokaji. To Allah ya sa za mu jin kuma za mu yi amfani da jin. Ilahu Jalla mai duka ya shige mana gaba ya kuma tishe mu alkhairi. Masu sauraro, sai ku yara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakken shirin Tokaji. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukuran. Salamu alaikum jama'a. Godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda kuma ya bani tsawon rai na sadu da ku a wannan safiyar ta 30 ga watan Oktoba, ranar Laraba, a watan shekara ta 2024. Laraba, Oktoba 30. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da kuma Al'umma TV. Kabiru ya gaya muku kanan abin da zan tattauna a bisa kansa. To kashi. Shi kulliyomin mukan binciko wani abu, wani abu ne na gani ban shi an yi ɓaɓatu bisa shi, ban shi an yi magana bisa kansa ba. Amma kuma labari ne na alheri. Na alheri wanda ya fito daga ma'aikatar ruwa ta Yamai. Yawancin ku duka kuna da famfo wanda suke cikin manyan birane, kuna shan ruwa.
Tuni a shekarar da ƙasar Faransa, musamman jakadar ƙasar Faransa yake gora mana a Nijar fa, yake ce ma 'yan Nijar, ai ruwan da ma kuke sha a yanzu kuna amfani da su, kusan da sani da hannun Faransa, Faransa ce ke ba ku ruwan sha. Kuna tune lokacin da muka yi sharhi bisa kan abin da ya sha ma shugaban ƙasa Cani da ya zo ma ɗaya daga cikin matakin da ya ɗauka shine na korar wannan turawan, cewar kuma kamfanin wannan ya zama namu, namu ne a ƙasar mu, ruwan ƙasar mu zaka ce a'a wai Faransa ke ba mu ruwa. To kashi. Watan a shekaran jiya ina ji 28 ga wannan wata na Oktoba, daraktan wannan kamfanin da ake ce ma wato La Nigérienne des Eaux, NDE, NDA haka yawa, ya sa hannu bisa wata takarda. To kashi. Wannan takardar wato wani mataki ne wannan kamfanin ruwa ya ɗauka zuwa ga dukkan wanda suke da famfo a gida. Wato magidanta, kana da gidanka kana shan ruwa, kana da famfo kana biya. Matakin bai shafi ba kamfanai da ma'aikatun gwamnati da masu hannu da shuni waɗanda suke amfani da kamfanai dai, matakin bai shafe su ba. Amma duk wani talaka bawan Allah mai ɗan famfo a cikin gidansa, ya buɗe da safe ya sha ruwa, da rana ya sha ruwa, da maraice ya sha ruwa, a yi wanka, a yi wanke-wanke. Kuna tine idan ka wuce wata ɗaya wata biyu sai a zo a cire ma famfon, sai ka tashi da safe kawai ka buɗe famfo ka ga ba komi sai iska. To kaji yanzu idan ka ga wannan famfon sai iska, sai ka tashi ka tafi ka tambayi 'yan uwa, ka yi ɗan tarbace, ka yi ɗan abin nan a taimake ka, ka je ka biya bashin saboda a maida ma ruwa. To kaji. Amma fa idan ka je wurin maida ruwan sai a ce ma kuma sai ka kawo jika 3 sefa. Ma'aikatan da suke maida ruwan ba za su zo a gidanka ba su maida ma su kunna ruwan idan baka ba da jika 3 ba. Haka ake a Nijar. To kashi. Wannan takardar ta hoto ta ce daga bakin 1 ga watan gobe na Nuwamba ta ƙare. Maimakon ka ba da jika 3 idan an cire ma wuta nan gaba, za ka ba da jika da rabi, wato 300, rabi kenan. Duk kaji. Kun gani ko? Wani al'amari ne wanda gashi amma ba a yi magana bisa kansa ba. Kamfanin yanzu saboda namu ne, ruwan namu ne. An cire ma wuta, ka sha ruwan jika 20 sefa ko jika 15 sefa namu. Baka samu ka biya ba, aka zo aka cire. Ka tsaya ka yi kwana ɗaya, biyu, uku. ‘Yan uwa da amannan arziki suka yi ɗan game-game aka gama aka baka aka ce, tafi ka biya a maida ma ruwa. Yanzu da ka je wurin waton fenetrikin inda za ka biya, sai a ce maka to ka biya amma ba za mu aika ma'aikata ba sai ka ba mu, sai ka ba da jika 3 za a sake kunna famfon naka. To wannan jika 3 ita aka rage, aka maido ta 300. Wani abu sai Cani. Kaɗan ma ne kuka gani, shine na ce a yau a cikin filin Tokashi. Amma mutane wannan albishir, ko da yake ba albishir ba ne, an san da shi, amma da yake darakta ne na kamfani ya sa hannu bisa kan wannan kudirin, ba a yi ɗumi da yawa ba, ba a yi babatu da yawa ba. To yanzu wanda ya yi saura, mon général, tunda dai kai ne ka yi wannan abin duka, duk daga hannu daga wajen ka ne. Sai a duba kuma su ma a yi masu wutar lantarki haka ne, Nigelec ma haka ne ko? Idan aka cire ma mutum wuta, radda za a maida mai wutar sai a ce sai ya ba da wasu kuɗi. To ai ya kamata wannan kuɗin su ma a duba in ana iya rage a rage. To kaji. Jama'a, kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV, shirin Tokashi.
Gaya muku, ku gafarce ni ina yin shiri. Kukan ji wani lokaci ina shuru, ba wani abu ba ne, foro ne na gidan rediyo ina ji. Ni kuma na kasa saba, sai ku gafarce ni. To kaji. Wata doka ce da Nijar addakwai. Muhimmiyar doka fa, wadda dukkan ɗan makaranta mai ilimi wanda ya karatun jami'a ya fito da digiri, doctorat, ya fito da babban wato diploma, kafin a kai shi ma'aikata ya yi aiki, akwai inda ake kai shi na farko ka yi aiki na bauta ma ƙasa, wanda zai tabbatar da cewa da aka maida ka aiki na ƙasa za ka yi aiki fisibilillahi a ƙasa. A da an yi haka sai aka tsaida. Yanzu to kashi sojoji sun maido wannan matakin. Idan ka ida karatu, akwai shekara 2 da za ka yi na bauta ma ƙasa. Wai in an ce bauta ma ƙasa, wai ba kyauta ba ce, a'a, amma za ka yi aiki na taimaka ma ƙasa wanda za a hora ka bisa rayuwa ta yau da kullum. Saboda bayan da ka fito makaranta, ya kamata a koya ma rayuwar duniya. Yawanci akan tura su su je su karantar da 'yan makaranta na firamare da sakandare da university da sauransu. To, wannan aikin tsawonsa shekara 2, wata 14 kenan, wanda idan aka yi su ba za a sake yi ba. A cikinsu akwai kwana 45, su ne wannan nake so in maganta bisa kansu. To kashi kwana 45 wanda za a kai ka a hora ka a inda ake horon soji. To kashi kwana 45 za a hora ka yadda ake hora sojoji, haka za a hora ka. Bayan wannan akwai kwana 21 wanda za a koya ma waton aikin kimiyya da ilimin duniya. Wannan duka yawanci waɗanda za a kaiwa su ta yi sai aikin soja, ana buƙatar a kai sunayensu kafin 15 ga watan Julai na kowace shekara. To kashi jama'a, menene ma'anar wanda ya karatu ya fito da babban diploma a yau an kai sa yanda ake horar da sojoji? Kun san ko duk wanda ya yi aikin soja aka hora shi da aikin soja, ko da na kwana 7 ne, ba banza ba ne. Kwana 45 a hora su bisa kan aikin soji, wahala, rayuwar duniya, kulawa da rayuwar ɗan adam, darajanta ran ɗan adam, darajanta tutar ƙasa, darajanta ƙasa, ƙamnar ƙasa. Wannan duka za a koya ma kwana 45, haka ake hora ka soji. Kuma gobe in an tashi ma ana buƙatar ka, akan iya sa ka soji kai aiki. Wannan abin mulkin Abdurrahman Tchiani ya maido shi, maraba da wannan. Mun ji rahoto da aka yi, mutane wasu sun ce haka, wasu sun ce haka, a'a, alheri ne. Wannan Service Civique National da aka maido, musamman wannan kwana 45 na horon soji, ni su ne ma nike so a ƙara. Maimakon kwana 45 kina a ƙara. Saboda billahi lazi duk wanda ya je ai aka hora wurin aikin soji, gobe in ya zo ya fara aiki cikin biro yana cikin climatiseur, ba ya yi wata ɓanna ba, ba ya walakanta tutar ƙasar Nijar ba, ba ya walakanta arzikin ƙasa ba, kuma ba zai tona sirrin ƙasa ba. Wannan muhimmin abu ne. To kashi na ce zan yi magana bisa kansa, amma kuma idan lokaci ya zo aka yi da karatu, 'yan diploma suka fito, akwai ofishin minista guda uku wanda su ne priority, wanda su ne na farko ake ba damar su aiko 'yan makarantar su wanda suka ida, masu ilimin su wanda suka ida, su ne musamman. Wato ofishin ministan makarantu, Education National, da ofishin tattalin ci gaban karkara, Development Rural kenan ko, da ofishin ministan wato lafiya, santé, likitoci. Wannan ukun ana ba su dama su, saboda masu karantar da mutane, musamman mushannin lakwal, ana buƙatar mushan lakwal ya zamanto mutum mai hankali, mai tsinkaye, mai ilimi, wanda an horar da shi domin ya horar da yara matasa wanda za su yi mulkin ƙasa a gaba. Ashe ko ana son mutum horarre wanda idan aka hora shi ya darajanta ƙasa, ya darajanta tutar ƙasa, kuma zai horar da yara, ya musu horo na kirki. Saboda shi ne ake so wato su mushannin karatu, mushannin lakwal, a su fara su ma a kai su, musamman su ne priorité. Mushan lakwalkin da ya yi kwana 45 ana horar da shi ta aikin soji, kun san dai in ya sa yara gaba zai karantar da su inda ya kamata, ya koya musu rayuwa, ya ce musu ga abin da ƙasa take so, ga tutar ƙasa ma'anarta, duka wannan ababe. To kashi, yanzu za ni shiga shafi na uku a cikin filinmu na To Kashi. Zan bar ƙasar Nijar kaɗan. Zan dawo a ƙasar Nijar a ranar Subdu a cikin filin mu na Mu Lura Mu Gane. Jama'a, to kashi. Kun san makwabcinka makwabcinka ne. Wani labari in ka ji shi a wurin makwabcinka, ya kamata ka dinga faɗin shi saboda kowa ya san matsayin da makwabcinka yake ciki da abin da yake nan yana yi. To kashi. A kwanan nan jaridu sun wallafa wani rahoto wanda suka tabbatar da cewa waton Najeriya, waton Executive Federal Council na Najeriya ya amince da ƙasar Najeriya ta ɗauko ramce ko bashi na miliyon dolar 618. Miliyon dolar, dolar miliyon 618. Idan muka lissafa a kuɗin mu, mu 'yan Faransa musamman sefa, sai mu ce miliyar miliyon 375,000 kuɗi sefa. Wannan kuɗin Najeriya za ta sa su domin ƙarfafar da ƙarfin yaƙi na sojojin ƙasarta, musamman sayen kayan yaƙi. A cikin kayayyakin da za a saye akwai jirgin yaƙi guda shidda wanda ake ce ma M36, M36, wanda ƙasar Italiya ita ce za ta waton ba da wannan jiragen. Na asalin ƙasar Itali ne. Har yanzu muna zuwa Turai muna saye maimakon mu tafi Rasha. To kaji, to kaji, ba ni na yi wannan karambanin na faɗi haka. Wannan yana cikin shafi na ɗaya. Shine shafi na ɗaya wanda ke kumshe da wato jirage 24. Akwai jirgi mai sabka da tashi da daral angulu ake cewa ko helicopter guda 10. To jama'a, zan yi raskwana kaɗan saboda ina ji ina ta abin nan don ku gane. Akwai jirgi guda shidda na yaƙi M36 na ƙasar Italy. Jimilla jirage 24 za a saye. A ciki kuma akwai helicopter guda 10. Wannan su ne kuɗin suka tashi jimilla miliyar 375 sefa namu, wato miliyon 618 dollar na Amurka. Najeriya ta kwaso wannan kuɗin. Kuma aka sa aka amince da haka. To ramce ne, bashi ne, ko menene? Comment kin da zan yi bisa wannan ni ya shafa. E, ni ne ya shafa saboda to kashi. Ni a matsayina Watakila jahilci ne ko rashin sanin Najeriya ne, zan tambayi Alhaji Abubakar saboda ya fi ni sanin Najeriya sosai yadda ya kamata. Amma a yanda na san Najeriya, nike tsammanin Najeriya tana da isassun kuɗi, takan iya tara dala ta sayi jirgi, kowane irin jirgin yaƙi da take kamna, ba sai ta je ta ɗauko tsamamman bashi ba. Ina ji wannan bashin anya ba ga tura ba aka ba Turai aka ɗauko shi ba, ban sani ba, ba na da hujja haka. To amma wannan bashin zai tsundumar da wani mulki mai zuwa a gaba, saboda mu 'yan ƙasa muna murna wani bi gwamnatin mu sai ka ji an ce gwamnati ta je ta ciyo bashi kaza, ta ciyo bashi kaza, za a sayan kaza, za a sayan kaya a yi kaza. To amma kuma radda mulki ya sake, sai kaga sabon shugaban ƙasar in ya zo ko wani sabon mulki ya zo, sai ka ji shi yana kuka, ya ce ni wallahi ban san abin da zan yi ba saboda tsohon mulki ya tsunduma ni cikin bashi. Mun ci bashi har ba iyaka, yanzu ba mu san da za mu biya ba. Hanyar biyan wannan bashi shine a ƙara muku haraji, a ƙara muku kuɗin shinkafa, a ƙara kuɗin man fetur, a ƙara muku kuɗin kaza saboda mu biya wannan bashi. Wannan kwamanta da nake jama'a ni ya shafa. Najeriya mu a ganin mu uwa ce, ba ƙaramar ƙasa ba ce. Ba laifi ba ne a je a siyo makamai. Amma a yau matsayin da muke, mu muna fata ƙasar Najeriya da take LO mu ce, tana kusa da mu, in ma ba ta rabo mu ba ta shigo mu. Muna fatar ita ma ta je ta siyo makamai wurare wanda za a baka makami nan da nan, nan da nan. Yanzu wannan makaman inda Rasha ne ta yi oda su, ko kuma Turki ko kuma Iran ta yi oda su, nan da nan za a kawo su, kuma cikakku ne. To ba mu san ba me yasa aka zabi ƙasar Italy, ko da yake su 'yan Italy ba su da karambani kamar Faransa, duka dai wato Europe ne, European ne. Abin da zai sa Najeriya ta kawo ƙarshen duk wani tashin hankali, mu muna fatar haka, muna murnar haka, muna murnar haka. Amma mun so mu ji Najeriya da kuɗinta take fita tana sayan wasu ababe dan ba su yi ƙarfinta ba. Billahi lazi Najeriya ba talaka ba ce. In an ce wasu 'yan Najeriya talakoki ne, talakawa ne, ba su da shinkafa, suna cikin matsala, to gwamnatin Najeriya, Najeriya ba talautattar ƙasa ba ce, ba ƙasa ba ce wadda ba ta da arziki. Sai dai a ce magabatanta ne suka sa ta inda take. Amma na fi da shakka budget na Najeriya akan iya, duk da kalanzarkin da ke gare ta, akan iya tara kuɗi ba sai an je an ciyo bashi ba. Ban tabbatar ba ma ko bashi ne ko ramce ne ko meye, saboda jaridar bata bayyana ba sosai yadda ya kamata, bata ma faɗi ba ina ne aka kwaso wannan kuɗin, amma dai an je an ɗauko su ne daga wani wuri. To kashi kuma wannan kayan aka ce za a ba da su farkon shekara mai kamawa da kuma wata 6 bayan shekara mai kamawa. To kashi kuna bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV, filin to kashi. Shafi na 4. A shekaran jiya shugaban jamhuriyar Nijar ya karɓi wani manzo na musamman wanda aka aiko daga Chadi, ya kawo saƙon Muhammad Idris Ahmed Idris Debi ko? A kwanan nan watan 'yan ta'adda Boko Haram watan sun kai babban hari inda suka ma ƙasar Chadi babban banna, har suka kashe sojoji guda 40. To kashi, Allah shi kansu, Allah shi kan musulmi. Shugaban ƙasar Chadi har ya tashi daga Injamena ya ɗauki jirgin helicopter ya tafi inda aka yi wannan, yadda dai babansa a lokacin nan marigayi waton Idris Deby Itno yake yi. To abinda nake so in yi comment bisa kansa a nan. Jama'a, dan menene yanzu ne ake kai ma Chadi wannan hari?
Ga waɗanda suka san ƙarfin sojojin ƙasar Chadi, har a ce Boko Haram ta kai musu hari har suka aka kashe musu soja 40. Jama'a, ruwa baya tsami banza, kuma biri yayi kama da mutum fa. Ku yanzu a ganin ku, 'yan ƙananan bindigogin nan na Boko Haram suka iya su ma Chadi wannan banna? Tambaya ce, kuma kuna da ansa a gare ku. Kun san da sani a yau zaman da muke a cikin ƙasar Najeriya da ƙasar Benin, har da ita kan cikinta Chadi bata sani ba. Ana nan ana cutar ta, ta yi shiru bata sani ba. Akwai munafukai. Faransa ta girka abin da ta girka. Kun sani ko? Ba banza ba ne ba na ce muku shekaran jiya shugaban Chadi ya aiko manzo na musamman ya kawo sako zuwa ga Cani. To kashi, abin da mu muke kira ga shugaban ƙasar Chadi, ya tashi ya buɗe idanunsa. Ka san abin da kake, saboda baya fitowa free palo kamar yadda magabatan nan namu guda uku na AES suka fito free palo, suka tashi suka ɗauki matsayi, suka ce mu haka muke, mu ga matsayinmu. Yana nan yana nuna ma Faransa yana kamnarta baya kamnarta. Kafarsa ɗaya na Faransa, kafarsa ɗaya na ƙasar Rasha. Wannan ba ta yiwuwa. Wannan comment ɗin kuma sai in faɗi tun da ƙasar waje ce nake ma comment, ni ya shafa. Ba ta yiwuwa kafa kaɗai na Faransa, kafa kaɗai na ƙasar Rasha. Ka ɗauki matsayi ɗaya. Duka sojojin da muka kora daga wanda suka fito daga Mali suka biyo ta Burkina, muka kora daga Niger, duk yawanci da suka tafi daga nan suka watsa, wasu suna ƙasar Chadi. Ƙasar Chadi har yanzu tana da Faransawa, har yanzu akwai su. To Idris Muhammad Idris Debi Itno ko, ka tashi ka ɗauki mataki. Eh, ka tashi ka ɗauki mataki. Cani ina shi ya haife ka. Ka aiko mishi manzo na musamman, ban san abin da ke cikin saƙon ba. Amma wannan an yi shi bayan da aka kashe soja 40 Boko Haram ta faɗa ma. Abin da nake nufi a nan, ka tashi ka fito ka raba kusa da 'yan uwanka. Ka rabo 'yan uwanka, ka rabo mu da Mali da Burkina. Tun da dai ayo ana tsantsaninka, Faransa na tsantsaninka, tana neman ta hanyar da ita kai ma za ta kai maka inda za ta maka bala'i, ta ka fara gani ta hanyar Boko Haram. A da Boko Haram ba kai ba ne ba, ba Chad bace ta kai ma Kamaru taimako a bisa kan Boko Haram. Kuma yau kai ake kai ma hari haka. Ba banza ba ne wannan wajen naka da ƙasar taka akwai kayan yaƙi shibge na Turawa. Faransa tana nan ba abin da ba ta yi. Kai kuma kana nan kana mata laluma, kana mata laluma, kamar dai baka fitowa fili farfalo ka ce tattara naki, na kare da ke daga yau. Ka rabo yan uwanka. Ko da yake muna nan muna iyakata ƙoƙarin mu a iyaka tsakaninmu da Chadi. Wani bi muna saduwa da sojojin Chadi, muna dan abin da muke tsakaninmu da su. Wannan comment ni ya shafa. Mai yiwuwa ne wani wuri da dama ban gane ba, amma ku masu saurare, saboda wani lokaci masu sauraren namu wadda yawa sun fi mu ilimi, ba ilimi ba, sun fi mu wani labarin da mu watakila ba ma da shi. To kashi, za na rufe shirin na to kashi na wannan ranar Laraba da zaɓe da za mu yi a ranar Talata mai zuwa 5 ga watan Nuwamba. Ba za na shiga dogon comment ba. Bayan da Alhaji Abubakar Musa Papa ya yi kwana biyu yana fashin baki Bisa kan wannan zaɓe da za a yi a ƙasarmu ta Amurka, na ce ƙasarmu inda muke raye. Zan ƙara bisa ababe da dama da ya faɗi. Ababen da ya faɗi yawanci duka kun ji su, in ma na faɗe su wato repetition ne, na kamar na sake faɗin abin da ya faɗi. 'Yan takarar nan guda biyu, kamar yadda ya shaida muku, sun sha bamban. Yawanci ga waɗanda suke sauraren mu a Afirka, tsakanin 'yan takarar nan guda biyu akwai wanda suke ƙamna. Kuma yawanci 'yan Afirka da ke nan Amurka su ma akwai wanda suke ƙamna. To kashi, zan fara da wannan macen wadda ake ce ma Kamala, 'yan Democrat ne, na gaya muku mutanen Obama ne. Mu kuma idan muka koma tarihi, ni da nake magana da na samu takarda zama ƙasa ina zaman Democrat, ni Democrat ne. Kuma na jefa ƙuri'a, na jefa ma Obama ƙuri'a, kuma na jefa ma Hillary Clinton ƙuri'a bata samu ba lokacin nan, kuma na jefa ma Joe Biden ƙuri'a. To, ko da yake zaɓe baka faɗi abin da za ka yi a gaba, wannan kuma ta ciki tana ciki, amma zan yi comment kina akan wannan zaɓen. Democrat bai kamata ba mu yawanci Afirka mu manta da abin da shugaba Obama ya yi. Ni na jefa mashi ƙuri'a a lokacin, amma billahi lazi daga baya na ciza hannu don me ma na jefa mashi ƙuri'a, saboda abin da ya same mu mu da mu a yau ƙasashen nan guda uku, Mali, Niger da Burkina. Obama ne ya mana shi. Saboda inda Obama bai amince ba da Gaddafi ba a kashe shi. Ba za a kashe shi ba, ba za a yi wannan banna ba ta Libi, wadda ita ce makasudin masibar da muke ciki a yau mu a ƙasashen nan namu na Sahel, da kuma duka wannan makircin ta'addanci da wannan ƙasashen su suka kulkulo shi. Kenan Democrat kenan. Yawanci idan suka kama mulki akan yi tashin hankali da dama a duniya. Wannan abin kuma yana ba mutane mamaki. To, wannan shine na ɗaya. Na biyu, suna da wani abu wanda dukkan mazamna nan ƙasar Amurka baƙi, wannan jam'iyyar tana tausaya ma duk wani baƙo a nan. Democrat su ne ke tufa ma duk wanda ya fito daga wata ƙasa ya zo a nan Amurka, Democrat su ke kama musu. Suna taimako, suna ba sa ƙyashin baƙi, ba sa ƙyashin mutum ya zo ya yi aiki ya samu takardun zaman. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da suke yi. Ba sa da wannan ƙyashin. Bambancin su da wancan gefen wanda su ba sa kamanar baƙi ko kaɗan. To, kamar yadda Alhaji Abubakar Musa ya faɗi, yawancin al'amuran fasikanci duka suna goyon bayan wannan al'amuran. Kamar yadda aka gaya muku, ba zan dawo ba, kun san su. Amma kuma yawancin musulmi, jam'iyya ce wadda take ƙamnar musulmi a nan, ba ta walakantar da musulmi. Wai dan ku sani ne kafin in kai ga wancan shi ɗan takarar guda. Yanda Papa ya gaya muku, ba sa da wannan. Ko da yake ma ba su ba ne ba, dokar ƙasa ce ta ce a nan ka ai bambancin addini, babu ma bambancin addini. To amma makasudin abin da ya bata musu wajen harkar addini shine Dar mai gindi da suka ma duk wani abu wanda addini baya kamna. Amma kuma suna tufa ma baki asiri. Duk wani bawan Allah bako da ke ƙasar ga da ke ci yana sha yana kula da 'yan uwansa, yana aika ma 'yan uwansa kuɗi daga nan, wannan jam'iyyar tana kama masa. Yanzu ita mace ce, ni dai a ganina ina mamaki ne. Allah Ubangiji ba mu tsawon rai da lafiya zuwa nan Talata mu ji labari, saboda ku Talata wata da kun yi kwana, amma mu nan wajen ƙarfe 9, 10 na daren Talata mukan samu results. In kun tashi Laraba da safe za ku shi. Wai ni na yi mamaki. To kashi, Hillary Clinton baturiya ce fara fas, ko gafarce, baturiya ce fara fas. Turawa ma sun yi watsi da ita, suka ce mace ce, ba za mu zaɓe ta ba. To ni a ganina ina mamaki a yau, ina mamaki a yau wata mace ta zo, wai maku gafarce ni, ba ma fara ba, ko dai kun san sunan launi ne, ba ma fara ba, su ce mun zaɓi bakin president, kuma yau za mu zaɓi, ba ma kam nan mace, kuma yau za mu zaɓi wata mace, alhali kuma baka. Haka ne jama'a, haka ne. To amma Allah kaɗai ya san abin da akwai a gaba. Za mu faɗi abin da muka gani, abin da muke tsammani, amma Allahu Rabbani shi kaɗai ya sani. Shi har tuntuni ya zaɓi wanda zai shugabancin ƙasar Amurka, Donald Trump. Ai na gaya muku kwanaki, na ɗauko muku shari, na ce muku a cikin filin lura mu gane ma, na ɗauko da mutane suka ɗauko zancen Muhammadu Isufu da sauran. Ai na gaya muku mutumin nan ba irin makircin da bai yi ba, ba irin satar da bai yi ba, har gidan kaso aka ɗauki hotonsa yana nan. Yau gashi doka ta ba shi hanyar zai zama zai shiga takarar shugaban ƙasa. Jam'iyyar nan tasa, kamar yadda Alhaji Abubakar ya gaya muku, jam'iyya ce wadda take da goyon bayan dukkan waɗanda ba sa ƙamnar wata fata in ba tasu ba. In kai baƙi ne, sai a maka dariyar haƙori. In kai asalinka ka fito ƙasar China, kana da asali kamar ƙasar Asiatic, ana maka dariyar haƙori. In kai ma Espanyol ne, Spanish ne, ana maka dariyar haƙori, in dai kai ba fari ba ne, bature tsantsa kamar su. Su da muke ce ma redneck. Redneck. To yawanci su ne suke goyon bayan wannan. Bayan haka akwai wani babban goyon baya wanda ran nan Alhaji Abubakar ya ɗauko amma bai ci gaba da bayyana muku ba. Akwai wata ƙungiya, association, wata haɗin gwiwa, wato wadda ake ce ma NRA, National Rifle Association. Babbar ƙungiya ce ta bindigogi, wato ita ke kula da duk kamfanai masu wallafa bindiga. Su ke ba waɗannan mutanen kuɗi. Shi yasa kuka gani a nan bindiga ta zama kamar bulala, kowa na da bindiga. A kashe mutum ba komi ba ne. Kashe-kashe nawa aka yi? Aka so a huddo doka ta hana sai da wani irin makami na yaƙi, har yanzu wannan dokar babu ita. Yanzu nan sai ka tafi kanti ka je ka siyo bindiga kamar yadda za ka je ka siyo salati. Kawai ciya za a yi, kawo carte d'identité kinka. Haka ne. To su ne wannan suke goyon bayan wannan mutanen Republican. Su ke goyon bayan su, kuma kuɗi gare su. Su wannan masu goyon bayan bindigogi NRA, tsananin kuɗi gare su. Zan ba ku wani labari. A wurin aikin da nake akwai wani bature muna aiki da shi. Kowane wata sai ya gwada mana a bisa kan hoton, a bisa telefon kin shi, ya ce, "Muhammad, yau ai ina da wata sabuwar bindiga." In ce, "Ka ƙara wata?" Eh. Sai ya gwada min foto, ya ce, "Kaga wannan haka ne, kaga hotonta, wannan haka ne, tana iya fidda kartushi kaza a cikin second kaza." Wannan Na ce mishi, dan Allah yanzu abokina, bindiga nawa gare ka? Yace yanzu dai su 12 gare ni, so nake in cika 16. Inna lillahi inna ilaihi. Ni a taka ban da ko guda fa, ni ban da ko guda. Eh, yana gwada mini saboda nan a ganin su, wato ka samu bindigogi ma da yawa a cikin gida, wannan kalar ta kaza, wannan kalar ta kaza. Wannan irin bindigogin da muke aiki da su a ƙasashen namu nan wurin sun maida su banza ai. Suna da sunan, ga sunan gidajen su, suna da doka ta ba su. Eh, sai a baka izini, kana da yanci. Dan shi kuke gani sai mutum ya tashi rana ɗaya ya shiga cikin wani taro ya kashe mutum 30. Sai a tashi a yi ta kuka, a yi ta kuka, za mu duba mu ga dokokin bindigogi kaka ne ba ta kariya. Su ne wannan ke goyon bayan wannan. Bayan haka, kamar yadda Alhaji Bubakar ya gaya muku, baya kamar baki, baya kamar baki ko kaɗan. Bako dai in kai bako ne, mutumin nan baya kamar ka. Saboda shi ne mu da muke nan ƙasar nan, wai ba dan muna kamar irin fasikancin da waɗancan mutane Democrat suke yi ba. A'a, ba dan muna kamar haka nan. Amma shi wannan abin da yake yi, ya rantse in ya kama mulki zai kwasa duk wani bako wanda bai da takarda ya maida shi gida. Kuna ji na ko? Cewa zai deportation, za a tattara su a sa su cikin jirgi, duk wanda bai da takarda za a maida shi ƙasarsa. Haka ya faɗi. To, amma kuma kun san ita Amurka daban ce. Wani bi jam'iyyun siyasa sukan tashi a cikin farfagandansu na zaɓe su faɗi abin da suka ga dama, amma ita ƙasar Amurka akwai wasu dokoki wanda ko kai wane ne baka iya juya su. Musamman doka ta ba kowa 'yancin yin addini da ga dama. Alhaji Abubakar Musa ya gaya muku bisa kan namu addini Musulunci yadda yake ci gaba a nan. Ni yanzu da nake muku magana nan, masallacin Juma'a minti 3 na isa masallacin Juma'a a gida, a kusa da gidana inda nake magana. Da na tashi ɗaya ɗaya da minti 3 yayi kaɗan nake zuwa babban masallaci a kusa da gidana. A wancan gefe kuma akwai masallaci 'yan ƙasar Ethiopia, su ma suna da wani addinin su. Sai ka gansu a ranar Subdu ne ko ka gansu da farfarin kaya, su ma suna sallar su. Ni kuma a kusa da gida muna da babban masallaci, kabjeshin masallaci da ina ji 'yan ƙasar Indiya ne kowa ne suka sai shi. Babu addinin ka sai ka yi addinin ka yadda duk kamata, amma kar ka taka dokar ƙasar nan. Billahi lazi idan ka taka ta ko kai wane ne za ka gani. Ƙasa ce kuma mai baka 'yancin ka yi magana, ka yi magana ba wanda zai ce dan me ka yi magana. Ƙasa ce wadda ta tsaida shari'ar gaskiya, yanda Alhaji Abubakar Musa ya gaya muku, billahi lazi wai ba dan ikon ka ba za a ce kai kafi ƙarfin iko, kafi ƙarfin dokar ƙasa, ka yi kaɗan. Yawancin abin da ya ba ƙasar nan arziki, ya ba ta ni'ima, shine wannan tsaye da shari'ar gaskiya ma da suka yi. Mu ƙasashenmu sai kaga an tashi idan shekara ta zo ba a samu ruwan sama ba, sai kaga an tashi an fada ma gidajen karuwai. Ashe ai ta kare ma karuwai kofofi a ce ai saboda ku ne ruwan sama bai zo ba. Ina ruwan Allah da fasikancin da suke? Ko a ganin ku wannan fasikancin da karuwai suke shine ke hana ruwan sama? Ku tambayi malamai, don Allah malamai ku yi wa'azi bisa kan wannan. Me ke hana ruwan sama? Rashin shari'ar gaskiya, tsaye da gaskiya, a ci hakkin marayu. Ana ji ana gani a amshe ma wani bawan Allah gaskiya, a ba mai kuɗi gaskiya. Wannan ababen su ne danger a gani na. Amma mu saurari malamanmu kuma mu ci gaba da sauraron abin da suke faɗi, shine gaskiya. A nan Amurka komin launin fatarka, komin addininka, a yau idan ka tashi ka yi rashin lafiya, kai ka ɗauki wayar telefon ka buga 911, kamar ɗaya kamar 9 1 1 911, ba a minti 5 ambulance za ta zo a ƙofar gidanka. Ba a minti 5 za ta zo. Idan ta zo ambulance, billahi lazi ba ruwansu da launin fatarka ko da addininka ko kuma a duba a gani kana da takardun zaman ƙasa. A'a, a lokacin da suka zo abu ɗaya suka sa a gaba: Muna so ɗan adam ne ya kira, bari mu ceci ran ɗan adam. Ɗan adam ne na cikin matsala, bari mu cece shi. Likitoci su zo da maza maza a soka kayan aiki, a sa ka cikin mota, a kai gidan likita a guje. Haka ne, sai in ka warke za a duba, to kana da kuɗin biya, kana da inshora, a'a. Amma a lokacin nan cecon rai ake, rai ake ceto. Na biyu, mahaukata. Mu a ƙasashen mu mahaukata ba jifa su kuke ba. A cikin gida sai ga mutum, idan Allah ya sa cikin iyali an samu ɗa ɗaya wanda hankalin shi ba daidai ba ne, sai ga an yi watsi da shi, an maida shi banza, an maida shi zakka. Nan ba haka ba ne. Gwamnati ke ɗaukan nauyinsu, ta ba su abinci sha, a kula da lafiyarsu. Magani ake ba su. Mahaukata a nan ba sa kan titi suna jifa, ana jifa su. Akwai maganin da ake ba su su sha, akwai allura da ake kabra musu kowane wata domin su zama daidai, amma kuma ana kula da su. To jama'a, wannan ƙasa me zai ana mata ni'ima? Fasikancin da suke nan suna yi Amurkawa a waje suke yinsa. Siyasar su a ƙasashen waje da suke mana a ƙasashen mu, su shine bala'in su. Amma billahi lizi, duk wanda ya zo rayu a ƙasar Amurka zai yi mamaki ce wai ƙasar ga haka take. Mu da muke ƙasar waje muna jin mugun abu bisa kanta. Eh mana, tana mugun abu a ƙasashen mu, tana nuna mana mugun abu a ƙasashen mu. Amma ka zo ka rayu a nan, ka zo ma ka kawo ziyara, ka sha mamaki. Touch. To ka shirin ba yayi tsawo. To kaji, na gode ƙwarai jama'a. Allah Ubangiji ya bar mu tare, kuma Allah tufa mana asiri. Malam Kabiru, sai kuma ranar Subdu idan Allah kai mu rai a cikin filin mu na Muluru Magane. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.